Malam Sheikh Abubakar Mahmudu da sauran malamai da shugaban taro. An zo nan don Allah ne. An zo nan don Allah ne. Akwai wurare da yawa wanda ya kamata a zauna ba a zauna ba. Aka zo nan don gaskiya. To, yanzu an kawo magana duk an tattauna. Ba shakka, ba shakka, ba shakka ku sa security in sun koma Jos za su tayar da an juya maganan da zai kawo tashin hankali. Sai a yi masu gargaɗi kan mu tashi. In ana so a zauna lafiya, da bakinka da bakin malam a yi musu ƙaƙasaitaccen gargaɗi. Don ba abin da suke buƙata illa a ƙatulu wal maƙatulu, Allah ya sauƙaƙe. Don me? Ku shuru jama'a, an gwada wannan, an yi shi a Gombe, an zo an kulle ofis, an to ku zakata, an tone, an yi tono don a tashi hankali, muna ta haƙuri. Wannan ɗan taliki mun zauna wurare, wurare, wurare da yawa, har ƙarya an mun a jarida ban taɓa ce komi ba. Na san Allah shine wakili, Allah kuma zai saka mu. Ƙarya zahiri aka yi mun a jarida. Shekarun nan duk da ake yi, mu muke ƙoƙari da ainihin iyakan ƙoƙarinmu duk mu samu afuwa. To ina so da kai da malam ku yi masu gargaɗi, kar kowa ya je ya ce tak a wani wuri. Akwai wani ya je Zaria ya yi wannan ƙarya. Akwai waɗansu sun je Jos sun yi wannan ƙarya. Idan suka sake yi, mu mun saba mun yi aikin gwamnati da zan zo in buga maka ƙofa in gaya maka wane ya je ya ce kaza. Ka yarda da wannan? To saboda haka in kuna so a zauna lafiya, ku bi gaskiya, ku aikata gaskiya, a yi yadda Allah ya ce, a yi kuma don Allah. In ba a yi haka ba, to duk gurin-gurin da aka yi aikin banza ne. Ku tuna duk ɗan nan muna da wakilai da yawa, kuma su da kansu sun sani in za su faɗi gaskiya tsakani da Allah. Wa'azozin nan da muka yi takwas bayan sauke shi Ismaila Idris, mun yi shi lafiya lau, kullum ƙaruwa ake yi. A tambaye su su yaya wa'azin su yake. Ba amincewa a cikin jama'a. Yaushe za mu tashi yanzu mu koma wurin jama'a a ce an gama daidaitawa, an koma kamar da? Mun ruɗi kanmu, mun ma kanmu ƙarya. Mu ce mu mutane me? Mu ce musu me? To ƙarya za mu gaya musu, wa iyazu billahi ba za mu yi ƙarya ba. Mun kai lokacin da sai dai ƙarya ya zo mana a haɗari mu yi ta, amma ba za mu yi ba. Maganar da ɗan talikin nan ya faɗa, to haka ne, mun bincika, mun bincika, mun bincika, ba mu zauna ba. Inda duk rigimar Sheikh Ismaila Idris ya raba kawunan mutane a ƙasar nan, mun bi muna ta ɗinkewa, alhamdulillah. Sannan yanzu a komo a ce tilas ya zama shugaban malamai, da ni da shi fa muƙamin mu daidai ne. Duk ni shugaban kwamitin working kwamiti, shi ko shugaban malamai. Minista ya taɓa koren minista? To ya ce wai ya kore ni, shi wane ne? To saboda haka nan ina fata, ina fata shugaba, wallahi a yi masu gargaɗi kan mu tashi. Duk wanda ya faɗi magana na gaya maka ba zan fasa ba. Zan zo in buga maka ƙofa ka kuma buɗe in gaya maka wanda ya je ya ƙarya. An tashi ne bisa kan wakilan nan za su je su shirya yadda za a yi sulhi. Ba a yi sulhi ba. Yadda za a yi sulhi ba za mu ruɗi kanmu ba. Ba a tilasta mutum, la ikraha fid din. La ikraha fid din. Saboda haka mu tashi akan ai mana gargaɗi kar kowa ya je ya ƙarya. Kwamiti kuma su yi aiki. Kowa ya rubuto yadda ƙungiya za ta kasance. Mun yarda. Wa'azi kuwa kowa ya je ya ta yi. Wa'azi ya ƙaru a ƙari, ba a faɗa, ba komi. Wanda zai zagi ya zagi, mu ko za mu haɗi saboda Allah ne. In an ce a tattara kasa, duk a tattara namu a kawo maka, ka je kai da minista da sauransu, ku je ku bincika ku ji su waye suka zagi. Har wani malami wancan taro ya ce ai za a gyara. Salamu alaikum, rikici na nan a Gombe, ka bincika suwa suka yi.
Yanzu dai duk abin da ka faɗa ba, duk abin da an ka faɗa in mutum ya diba duk dai babu rikici. Wato abin da a farkon sulhi yanzu an koma kamar yadda ake. Amma kuma kwamiti su ta su rubuta abin da ya kamata nan gaba, wanda ya yi laifi kaza ga yadda za a fidda shi. Wannan an manta da shi.
To, a zauna. A zauna da Allah.
Sai a bari akan makalla. Sai a bari. Akar makalla, kada a magana, a haƙura, bari su ji alai. Bari alai su gama.
Akar makallahu, ga magana guda ɗaya, ka saurara. A saurara. Akar makallahu, ga bayani ɗaya. Akar makallahu. A ɗazu an yi bayani. Bayanin da aka yi, an yi bayani cewa ga ainihin asalin siffar sulhun da aka yi. An yi sulhu ne na a yafe ma juna abin da ya faru na ƙazafi tsakanin shugaba mai gandu da Malam Ismail Idris kawai. Ba abin da ya shafi ƙungiya da Malam Ismail Idris ba, ku saurara. Ɗaya kenan. Abu na biyu, Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ya yi magana, ya ce a koma asalin abin da aka tsayu a kai. Ku dubi wasu fiskoki,